Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya sauko ƙasa yana shan kunu sai muzure yake yi. Momi da Farhana suka bi shi da kallo har ya ƙaraso ya zauna kan kujera mai cin mutum ɗaya. Farhana ta ce, "Buroda, lafiya dai ko jikin ne?" Cike da takaici ya ce, "Baby, Daddy yana so na tattara na bar muku garin gaba ɗaya. Wai ya rasa da wacce zai haɗa ni sai da ƙazamar yarinyar nan ta gidan nan, yarinyar da ba a san asalinta ba, waye ma ya sani ko mayya ce?" Momi ta kalle cike da mamakin maganarsa. Farhana ta ce, "Momi, wayar mun da kai, wallahi ban san maganarsa abin da take nufi ba, ban san inda ta dosa ba." Momi ta warware mata abin da ke faruwa. Sosai Farhana ta girgiza da jin maganar. Ta ce, "To Momi, ya maganar Anti Ummu, ko ba su daidaita ba?" Momi ta ce, "Na faɗa masa maganar, ya ce abin da ya dame mu ne. Shi ya gama magana, idan zai haɗa mata biyu lokaci guda shi kenan." Farhana ta ce, "Buroda, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban ga laifin Asiya ba. Tana da kyau sosai, kuma idan ilimi ne ai nemansa take yi a halin yanzu. Ka yi haƙuri ka aure ta ɗin Allah, za ka ji daɗin zama da ita tunda tana da hannu ya ɗaga mata yana faɗin, "Rufe min baki, ba sai kin ƙarasa magana ba ko na gaura miki mari, sha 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 kawai. Waye faɗa miki ni ina duba kyau ko wasu abubuwa? Ina ruwana da kyawunta? Ta jiƙa abinta ta sha, baya gabana, bana son ta ni, gwara mahaukaciya a kanta." Momi da Farhana suka bi shi da kallo. Ya buga hannun kujera yana miƙewa tsaye da faɗin, "Ina nan gidan, babu inda zan je har sai Daddy ya dawo, a yi wacce za a yi." Hanyar fita ya kama a cikin wata irin tafiya. Can gurin wani gurin hutawar su ya nufa, ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Duk ranar da ya zauna gurin to yana cikin farin ciki ne a ranar, saɓanin yau yana cikin tsabar ƙunci ne da ɓacin rai. Bulyana wa shukoki ruwa ya ajiye abin da ke hannunsa da sauri ya nufi inda yake. Da yake duk sanda ya yi irin wannan zaman yakan je ya ɗebe masa kewa wurin yi masa hirarraki masu cike da barkwanci. Tun kafin ya ƙarasa ya ɗaga masa hannu. Buliya ya tsaya yana yaƙe da hannu ya yi masa alamar ya juya baya buƙatar zuwansa. Buliya ya sauri ya juya ya je ya ci gaba da aikinsa. Tsaki ya ja yana duba agogo don jiran shigowar daɗin nasa. Kira sai shigowa yake wayarsa, tsabar rashin nutsuwa ya hana shi ɗauka. Gajiya ya ɗaga wayar yana jan tsaki. Ya ce, "Wai ke Safuna mara zuciyar wani gari ce ke? Haba, kin dame ni da waya sai ka ce mara aikin yi. Dalla ki rabu da ni na ji da abin da yake damuna." Duk ya kashe wayar ya ajiye ta a gefe. Safina ta sakato da waya a hannunta. Ta sa hannu a baki tana cizawa. Ni guy ɗin nan yake wulakantawa don ya ga na damu da shi. Abin da ta faɗa a fili kenan. Miƙewa ta tsaye ta soma kai kawo a falon. Hakika babu namijin da ke ɗauke mata masifar kewa kamar Hafiz. Tun lokacin da suka fara mu'amala ita da shi, ta fahimci shi ɗin na daban yake a cikin maza. Yana da sirri a jikinsa da ba kowane namiji ke da shi ba. Tana ganin za ta iya yin komai a kansa domin ta jawo hankalinsa zuwa gare ta, ta mallake shi ita kaɗai. Kwana biyu duk wani jin daɗin rayuwarta ya ɗauke saboda tunaninsa da soyayyarsa. Huzaifa da Ishaq da sauran mazan da take bi duk ba sa gamsar da ita. Shi kuwa Hafiz baya kwanciya da ita, amma ya san duk yanda zai yi ya gamsar da ita. Zama ta kan kujera ta ɗauki wayarta ta shiga kiran ƙawarta Saratu. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Yau kin tuna da ni kenan." Safina ta ce, "Sara, ba na son haka, dama ai ni ce nake kiranki. Ke kullum baki damu da ni ba. Idan an yi magana ki ce ke mai uzuri." Sara ta ce, "Wallahi kam. Yau ma haka ina gidan Hajiya Sadiya. Kin san jiya ta yi oda, to shine zan ɗauki kaya." Safina ta ce, "Lallai ki ce a gari kike tunda har kina da kuɗin siyan kaya." Sara ta ce, "Wallahi babu ko kwabo. Na je gidan zan karɓi bashi ne, idan na siyar in haɗa mata kuɗinta." Safina ta ce, "Okay. To dan Allah idan kin fito ki biyo ta gidana ƙawata, ina da damuwa." Sara ta ce, "Babu damuwa, zan shigo amma sai dare."
Dan sai na tabbatar da kayana sun yi kiliya a shago sannan zan shigo. Ta ce to shikenan, sai kin zo ƙawata. Kashe wayar ta yi ta ajiye, sai kuma ta sake ɗauka. Still dai lambar Hafiz ɗin ta sake kira. Kashewa ta ga yayi, ta kwafa tana faɗin, idan ka san wata ai baka san wata ba, za ka zo hannuna ne. Profesa bai shigo gidan ba sai dab da magariba, dan yayi baki daga Bauchi, abokan business ɗinsa sun zo ɗaukar kaya, aiki ya yi mishi yawa. Ga Hafiz bai zo ballantana ya rage mishi. Tunda suka shigo gidan ya hangi Hafiz ɗin can gurin hutawa a zaune. Ɗauke kansa ya cikin zuciyarsa ya ce dama cutar ƙarya ce ya shirya wa kansa. Hafiz sai addu'a cikin lamuransa. Dala direba ya gyara fakin, da sauri ya fito ya buɗe masa, ya fito ya karɓi wayoyinsa da jakarsa. Ya nufi cikin gidan ba tare da ya yi kuskuren kallon inda yake ba. Shi ma Hafiz ɗin yana kallon sa har ya shige gidan ya miƙe ya bi bayansa. Yana shiga falon ya ga shi kuma yana ƙoƙarin hawa sama. Momi ta kalle shi tana girgiza masa kai. Tausayi ta bayi saboda ya san abin da take nufi. Daddy, ina da magana da kai, ya faɗa yana kallon sa lokacin da yake hawa step. Ya ɗan tsaya kaɗan yana kallon sa ya ce sai ka bari mu fito daga sallah tukunna. Yana faɗin haka ya ci gaba da tafiyarsa. Momi ta kalle ta ce Hafiz, idan na isa da kai to kada ka yi masa wata magana, ka ji ko? Ya shiga kallonta yana motsa bakinsa, ita kuma ta yi saurin hawa sama don ma kada ya ce mata wani abu. Da ƙyar ya fita daga gidan, can masallaci ya alwala ya je ya bi jam'i. Ana idar da sallah ya fito daga masallacin yana jiran fitowar daɗin nasa. Ko da Profesa ya fito ya gan shi a tsaye, bai saurare shi ba sai ya wuce shi. Ganin wucewar daɗin ya sanya ya rufa mishi baya har cikin gidan. Tsakiyar falo suka tsaya cirko-cirko. Profesa ya ce wai menene kake ta bina ne tamkar mai cin dunduniya ta? Ya tsuke bakinsa a nutse ya ce Daddy, idan akwai abin da ya fi cin dunduniya to shi zan yi maka yau, saboda yanda na ga kana ƙoƙarin yi min kutse a cikin rayuwata. Profesa ya zuba masa ido sosai yana kallon sa. Babu shakka maganar Hafiz ɗin ya faɗa ta yi masa zafi a cikin ransa. Kutse? Ya ce ga yanayin yanda na ganka da kuma irin lafuzanka na fahimci cewar ka samu labarin abin da ke da akwai a gurin mahaifiyarka ko? Ya gyara tsayuwarsa sosai yana kallonsa ido cikin ido. Ya ce i Daddy, duk ta yi min bayanin komai. Katse shi ya ta hanyar ɗaga masa hannu da faɗin ba na son na ji wata magana ta sake fita daga bakinka. Domin ba zan saurare ka ba. Alhamdulillah tunda mahaifiyarka ta yi maka bayanin komai ba sai ka ji daga bakina ba. Sai dai ina so in sanar da kai cewar ka shirya angon cewa dan sati 2 kacal mai zuwa zan aura maka aure. Impossible Daddy, ya faɗa kai tsaye. Profesa ya zura mishi ido yana kallon sa bakinsa a buɗe. Daddy, ba zan auri wannan yarinyar da kake ƙoƙarin haɗa ni da ita ba. Domin kuwa kai kanka ka san ba sa'ar aure na ba ce. Yarinyar da ba a san daga inda take ba, ba a san cikakken asalinta ba, sannan ka ce za ka aura min, haba Daddy. Ka yi duba na tsanaki cikin wannan al'amarin. Aure kake so na ji zan yi. Dama kuma yau ce maganar mu da kai ta ƙarshe. Na faɗa ni Ummi ita ce zaɓina a matsayin matar aurena. Profesa ce duk na ji bayaninka. Ummi ka zaɓa a matsayin matarka ko? Kuma kun haɗa baki da kai da uwarka don ku rushe maganata. Murmushi ya yi mai ciwo ya ci gaba da cewa Hafiz, da kai da uwarka har yanzu ba ku san waye Ali ba. Bari ka ji na faɗa maka magana ta ta ƙarshe tsakanina da kai, kamar yadda na tabbatarwa da mahaifiyarka ita. Wallahi wallahi idan ka ga ba a yi wannan auren ba to sai dai idan bana raye a duniya. Amma ka zauna da shirin zama kamar ka auri Asiya, yarinya mara asali kamar yadda ka faɗa. Ni Ali zan ci gaba da yi maka kutse a rayuwarka. Ka ɗaukar wa kanka mataki. Cikin zafin zuciya da zafin rai ya ce Daddy, zan baka kunya wallahi, dan a ranar da ka ɗaura min aure a ranar zan sake ta. Profesa ya juya yana kallonsa da wani irin murmushi. Ya ce kana sakinta ni ma zan ɗau uwarka na sake ta. Hafiz gabansa ne ya faɗi ya bi shi da wani irin kallo, leɓɓansa na rawa ya gaza furta kalmar komai. Profesa ya ci gaba da cewa aurenka da Asiyatu na zobe ne, duk ranar da ka kuskura ka sake ta to auren uwarka yana cikin haɗari. Ka san ni ka san halina, bana magana biyu. Dama tuntun na fahimci ita ce ke ɗaure maka gindi. Da har za ka kalle ni ido da ido ka ce in daina yi maka kutse a cikin rayuwarka. Uwarka ta haɗa ka aure da Ummi ko? Ban hana ka ba saboda dama Huɗu aka ce mu yi. Zan yi maka auren mata, zan yi maka aure. In ya so kai ma ka auri taka, kaga sai ka auri mata biyu a lokaci ɗaya idan kana buƙatar hakan. Ya juya cikin sauri ya haye sama ya bar shi tsaye a gurin kamar dasasshiyar bishiya. Momi da ke tsaye a baranda tana kallon su, ganin hawowar Profesa ɗin ya sa ta saurin shigewa ɗaki tana goge hawaye. Wannan masifar ta ishe ta. Hafiz shi ta haifa, shi take da alhakin tursasawa, amma ta san ko giyar wake ta sha ba za ta tunkari mijin nata ba. Profesa na shigowa ɗakin ta sun koyar da kanta ƙasa. Sannu ta zuwa ta masa, bai amsa ba, ya tsaya gaban miro ya cire agogonsa. Miƙewa ta ta sauka ƙasa a jikinta a sanyaye. Hafiz kam a fusace ya shiga motarsa ya fice daga gidan cikin tsananin ɓacin rai, kai tsaye gidan Ishaq ya nufa. Ko da Ishaq ya ga yanayinsa ya sha jinin jikinsa, sai da ya gama bankar hayaƙi sannan ya shiga warware masa abin da ke faruwa. Maimakon Ishaq ya taya shi jimami, kawai sai ya miƙe yana wani tsalle da faɗin, "Wow, mata biyu a rana ɗaya, gaskiya za mu gwangwaje wallahi. Guy, ka daina damuwa, wallahi ni ban ga abin tashin hankali ba. Dan ya aura maka yarinyar, shin wai a goshinka za ka manna ta ka fita ko kuwa? An ji yar ƙauye ce sai me? Matuƙar tana da body ai magana ta ƙare, mu ina ruwanmu da ƙauyancinta. Wallahi ni so nake ma a yaya a ɗaura ko ma samu sauyin wasu." Ya ƙyalƙyale da wata irin dariya ya ƙarasa maganarsa kuma yana dukan kafaɗar Hafiz ɗin. Hafiz kallonsa kurum yake, ya rasa abin da zai ce. Tunanin matakin da zai ɗauka yake yi wanda zai ruguza shirin dadinsa. Sannan kuma Ishaq da ke wannan haukan sai dai ya yi ya gama. Idan Allah ya nufa Ummi ya aura, duk da ba son ta yake ba, ba zai bari kowane namiji ya kusance ta ba, saboda shi mutum ne mai masifar kyama. Shi ne dalilin da ya sanya ma ya kasa haɗa jikinsa da matayensu. Da Titi kawai yake sakin jiki ya yi mu'amala. Ita ma dan ya san shi ne ya fara saninta. Miƙewa ya yana tsaki ya ce, "Na lura ba ka da abin yi, shi yasa kake wannan haukan. Amma ni duk rintsi ba zan bari a aura ba zan yi a yi wannan auren ba. Gobe da safe Falgore zan nufa gurin Baba Inna Wuro, ita kaɗai ce za ta yi min maganin daɗi." Ishaq ya ɓata ya ce, "Hafiz, ka fiye taurin kai wallahi. Wai kai tunda baka so ba sai ka bari mu a aura mana ita ba? Na lura baƙin ciki kake mana wallahi. Yanzu zan nemi Huzaifa in shaida masa abin da ke faruwa. Ya ci a ce duk shawarwarin da muke baka kana amfani da su. Amma gaba ɗaya baka ɗauke mu a matsayin abokai na sirri ba." Hafiz ya ce, "Duk wannan maganar bata taso ba. Ni yarinya ce bana so ana alakanta ni da ita, kuma bana so na shiga gidana da ganta wai a matsayin matata. Na haka duk kulafucin ku a kanta sai dai ku haƙura, dan sai na rusa auren nan." Yana gama maganarsa ya fice daga falon. Ishaq ya bi shi da kallo bakinsa a buɗe. Yana fita Ishaq ya kira Huzaifa a waya ya ce maza ya zo gidan shi, akwai matsala. Huzaifa dama yana mota, kawai sai ya juya kan mota ya nufi gidan Ishaq ɗin domin ya ji wace magana ce. Huzaifa ransa a ɓace yake kallon Ishaq yake, bayan ya gama sauraron sa ya ce, "Ishaq, anya kuwa Hafiz zai bari mu mu'amalanci matarsa kuwa? Ni fa duk wani take-take da hanya-hanyar da yake yi na gane shi. Baka ga kwana biyu ya rabu da zuwa gidajenmu ba? Tunda magana aurensa ta so ya ɗauke kafafunsa da zuwa gidajenmu." Ishaq ya buga hannun kujerar da yake zaune miƙe tsaye da faɗin, "Billahi lazi bai isa ba. Ya gama lalube mana matan namu kuma ya ce ba za mu rama kura aniyarta ba. Ina, ai ƙarya yake wallahi. Matarsa ko cikin uwarta za ta koma sai na kwanta da ita, kamar yadda ya ɗanɗana zumar matayenmu, ni ma sai na ɗanɗana zumar matarsa." Huzaifa ya ce, "Shi ne ai ni ma ban yarda zan yi. Shi ne ai ni ma ba yarda zan yi ba. Wallahi dan ni gani nake ma ya fi zuwa gidana kan naka. Naka ka gani ne ya fi cancanta na tada hankalina." Ishaq ya ce, "Malam Injuwa, akwai ranar da ya kwana a gidana, da asuba na dawo daga yawo na same shi a gida. Ya fito yana ƙoƙarin shiga motarsa." Huzaifa ya ce, "To, ni fa da zan yi wannan tafiyar fa shi na bawa amanar gidana gaba ɗaya, kuma Safana ta tabbatar min da cewa kullum sai ya je gidan." Ishaq ya ce, "To ka gani? Ai kuwa ba za mu zauna ba, dole mu yanke shawara tsakaninmu, dan ni ba zan amince da wannan tsarin nasa ba." To fa, Allah ya sauwaƙe. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance. Da fatan Allah ya tashe mu lafiya kuma a yi saurare lafiya. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa sai kun ji mu a lokaci na gaba. Assalamu.